Ta haɗa mana kenan. To har yanzu ana ci gaba da zaman ɗarɗar a sassa da dama na jihohin arewa maso yammacin Najeriya, inda ake fama da matsalar hare-haren 'yan fashin daji. A ƙarshen mako dai irin waɗannan maharan sun auka wani masallaci tare da sace wasu masallata a yankin Funtuwa na jihar Katsina. 'Yan bindigar kuma sun kai harin ne a lokacin sallar Isha, inda suka yi harbe-harbe kafin su yi awon gaba da wasu da dama. A makwabciyar jihar ma, wato Zamfara, rahotanni sun ce mahara sun kashe wani matashi a yankin Tsafe. Ka rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Mazauna garin na Mai Gamji da ke yankin karamar hukumar Funtuwar jihar Katsina sun ce 'yan bindigar sun kai harin ne jim kaɗan bayan kammala sallar ishan daren ranar Asabar ɗin da ya gabata. Wani da lamarin ya faru akan idansa ya ce bayan isowar 'yan bindigar garin na Mai Gamji, kai tsaye masallacin garin suka nufa suna harbi, sannan suka yi wa masallatan barazana da su biyo su ko kuma su harbe su.
Muna kusa da masallaci gefen titi, wata majalisa da muke ɗan zama haka. Ba a fi minti ɗaya ba sai muka ji tashin bindigogi. Muna ji gaba ɗaya ruɗewa aka, kowa ya ta kan shi.
Kai ina ka shiga a lokacin?
Ƙasar layuka muka kawai, saboda mu san ina suka zo ba, saboda bindigogin su ji muke ma kamar mu wajen mu suka zo kawai za su harbe mu. Muna zuwa sai muka tarar da waɗanda suka ɓuya a cikin masallacin ba su ga su sun yi to sun ce ga su can sun yi ƙasa. An raunata mutum biyu da kuma wani dattijo, an kai su asibitin da ke Katsina.
Haka zalika shi ma ɗaya daga cikin masallatan da ya tsere daga hannun 'yan bindigar bayan da suka tafi da su ya sha damun yadda lamarin ya faru.
Su huɗu ne suka shigo, da suka shigo su huɗu sai suka toshe ƙofa biyu ne suka bar ƙwaya ɗaya. Na cikin masallacin gaba ɗaya suka ce wannan ƙofa za a fita.
Kamar za ku yi kunawa a cikin masallacin?
Gaskiya za mu kai kusan 50 ma. Wasu suka yi yunkurin gudu, shine suka yi harbi. Suka ce duk wanda ya gudu a harbe shi, wanda kuma ya bi yadda suke so a ƙyale shi. Har na ruga ya suka karɓi wanda bindiga ba dole ne bi su yadda suke so.
To kamar kai da mutum nawa suka tafi da ku?
Za mu kai kusan mu 25 ne.
Ya aka yi to kai ka samu ka gudu?
Sai na ƙara yunkurin in ƙara kaucewa in gudu da suka ƙara gani na. Na uku ikon Allah, Allah bai kaddara sun gudu ba, suka wuce. To bayan sun wuce din ne kawai na dawo bayan na Airbus.
SP Gambo Isa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina, ya ce a iya bayanan da suka tattara mutum 13 ne a hannun 'yan bindigar, sannan kuma an ceto sama da mutum biyar.
Allah ya ba da nasara a cikin ƙoƙarin da su jami'an tsaro da 'yan bijilanti suka yi, sun kuɓutar da mutum shida. Mutum 13 su ne har yanzu ake tararrabin ba a ga su ba, kuma waɗanda ake zargin cewa waɗannan mutane sun yi garkuwa da su.
To kamar su wasu daga cikin waɗanda suke ko wannan gari suna cewa akwai sama da mutum kusan 20 ko a hannun 'yan bindiga.
To dai shi DPO abin da ya tura mana sunayen mutum huɗu, an samu mutum biyu, kaga mutum shida kenan.
Haka zalika a jihar Zamfara da ke makwabtaka da jihar ta Katsina, nan ma 'yan bindigar ne suka kashe wani matashi a garin Kwashera a yankin karamar hukumar Tsafe. Wani ganau ya ce 'yan bindigar sun kashe matashin a lokacin da yake shagonsa tare da ɗebe wayan da suka tarar a ciki.
Daidai lokacin da mota ta ajiye mu bakin hanya, sai ga wa'annan mutane su biyu da mashin guda, ɗayan su da bindiga, ɗaya kuma babu bindiga tare da shi. Yaron ya yi ƙoƙarin ya fito ya riga, ɗayan su ya halbe shi, suka kuma halbe shi a idonsa. Ai ɗan gidan tsohon hakimin gari ne wanda shi ma wannan ɓarayi shi asila shekara 5 kenan yanzu da kashe mahaifinsa kamar yadda na bincika.
Sai dai ko da na tuntuɓi SP Muhammad Shehu, kakakin 'yan sandan jihar ta Zamfara, kan wannan batu, ya ce ba shi da masaniyar faruwarsa amma zai bincika. Wannan dai na zuwa ne kwanaki guda da rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara ta sanar da ceto wani mutum mai suna Muhammad Sheshi, ɗan asalin yankin Inigi a jihar Neja, da shekarunsa za su kai 75 daga hannun 'yan bindiga. 'Yan sandan sun ce mutumin ya shaida musu cewar tun a watan Oktoba da ya gabata 'yan bindigar suka yi garkuwa da shi bayan tare masa hanya a birnin Gwari, sannan suka tafi da su yankin Ɗan Sadau a jihar Zamfara. Jihar Katsina da Zamfara na ɗaya daga cikin jihohi a arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da matsalolin ayyukan 'yan bindiga da ke garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa. Sai da duk da wannan ƙoƙari da jami'an tsaron ƙasar ke yi, har yanzu sun gaza shawo kan wannan matsala. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.